Toni Kroos bai canza shirinsa ba, tunaninsa kodayaushe shi ne ya yi ritaya a Real Madrid kamar yadda yake son ƙungiyar. Shawarar ƙarshe ita ce ko zai ci gaba da zama aƙalla shekara guda ko kuma yin ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa gaba ɗaya. Real Madrid tana jira ta shirya masa tayi na sabuwar yarjejeniya a nan gaba, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. A hukumance, Sergio Ramos ya yi ritaya daga wakiltar ƙasar Sifaniya bayan ya tattauna da sabon kocin tawagar ƙasar, De La Fuente. Wani labari ya bayyana cewa Borussia Dortmund na gab da ƙulla yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Daichi Kamada a kyauta a watan Yuni. Za a iya sanya hannu nan ba da jimawa ba akan yarjejeniyar. Kamada ya amince da yarjejeniyar shekaru 5 da Borussia Dortmund duk da zawarcin wasu ƙungiyoyi guda uku, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito a yau. Ana dab da kammala yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. A nan kuma an bayyana cewa Chelsea za ta sayar da ɗan wasan gabanta Mason Mount a bazara idan ɗan wasan na Ingila ya ƙi amincewa da sabuwar yarjejeniya da ƙungiya a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji The Athletic. Wani rahoto ya bayyana cewa Neymar Jr ba shi da sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kafin kwantiraginsa ya ƙare a shekarar 2027, in ji jaridar L'Equipe. A nan kuma Riyad Mahrez ya zama ɗan wasan Afirka na biyar da ya ci ƙwallaye 20 a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, bayan Mohamed Salah da ya ci ƙwallaye 44 da kuma Didier Drogba shi ma da ya zira ƙwallaye 44, sai Samuel Eto'o da ya zira ƙwallaye 30 da Sadio Mane da ya zira ƙwallaye 27. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa Leicester City na ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa James Maddison ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya, amma kuma za su iya siyar da ɗan wasan tsakiyar, kamar yadda ƙungiyoyin Manchester City, Newcastle United da Tottenham ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 26, kamar yadda Football Insider ta wallafa. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea, N'Golo Kante, na shirin rattaba hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyar yayin da yake dab da dawowa daga jinyar rauni, kamar yadda Telegraph ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma yarjejeniya ta baki da ɗan wasanta Bukayo Saka akan ya sabunta sabon kwantiragi na dogon lokaci, kamar yadda The Athletic ta faɗa. Wani rahoto ya bayyana cewa wataƙila 'yan wasa Rodrygo, David Alaba da Ferland Mendy da yiwuwar ba za su buga wasan da Real Madrid za ta karɓi bakuncin Barcelona ba a ranar 2 ga watan Maris a filin wasa na Santiago Bernabeu a gasar cin kofin Copa del Rey, sakamakon dukan 'yan wasan suna fama da rauni. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Rio Ferdinand ya bayyana cewa Erling Haaland yana buƙatar ƙungiyar da za ta ringa ƙirƙirar masa zira ƙwallo a raga, amma Kylian Mbappe baya buƙata, saboda ɗan wasan gaban na Faransa yana iya ƙirƙirar zira ƙwallonsa da kansa.
Ana ci gaba da kwasar garaɓasa mafi sauƙi da za ku iya kasuwancin sayar da data tare da siyan data a layukan wayar ku a kamfanin Abubakar Sa'ad Data. Manhajar sayar da data mai rahusa ga masu son su fara sana'ar sayar da data ko kuma su saya wa layukan wayar su. Datar da za ku samu a mafi sauƙin farashi, ta jima ta yi ƙarko ba tare da expire ba. Za ku iya tuntuɓar kamfanin Abubakar Sa'ad Data a lambar WhatsApp kamar haka: 08080603955, ko kuma ku garzaya Play Store domin sauke application mai suna Abubakar Sa'ad Data.